To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun Ali Suwaga ya tona ma shugaban ƙasar Najeriya asiri, Bola Ahmed Tinubu, akan wani mummunan hari da ake so a kawo garin Abuja da kuma ƙudurinsa na ƙoƙarin ya raba wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ko da wane lokaci lallai an sha fitowa ana raɗe-raɗi irin abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya yake yi, Bola Ahmed Tinubu, abubuwa ne wanda suke so lallai ya tabbatar da cewar an raba wannan ƙasar tamu Najeriya. Sai dai wasu da dama suna ganin wannan zargi ne, maganar nan ba ta tabbata gaskiya ba, tunda dai shi ba a ji ya fito ya yi iƙirarin haka a bakinsa ba. Sai dai wasu irin abubuwa da yake gudanarwa a zahiri ne, inda za ka ga duk wani abu na ci gaba wanda yake a nan arewacin Najeriya yana ɗaukar sa kai tsaye ya mai da shi Legas, wanda kuma ga shi kowa san cewar lokacin zaɓe 'yan garin Legas kwata-kwata ba su zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Lalle mutanen arewa su ne suka yi mishi halacci, tun daga kan 'yan siyasa da kuma talakawa da masu kuɗi, su ne suna kan gaba inda suka tsaya suka tabbatar cewar lalle an zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sai dai kuma tunda ya hau mulki ake zargin ya yi watsi da 'yan arewa, wanda ga shi nan kullum ana kawo hare-hare, ana kashe mutanenmu 'yan arewacin Najeriya, amma kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai taɓa fitowa ya nuna damuwansa ba. Sai dai hari-hari da aka kai na baya-bayan nan a garin Jos, inda haga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga wannan gari domin ya je ya musu jaje. Sai dai haka da dama mutanenmu 'yan yankin Zamfara da yankin Katsina da yankin Neja da yankin Kaduna sun fito sun yi ƙorafi, inda suka ce lalle wannan rashin adalcin ya riga ya yawa, ga su nan su da aka daɗe ana kashewa shekara da shekaru, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai taɓa zuwa ya musu jaje ba. Sai kuma wa'innan wanda aka kashe kwanan nan, kuma wanda aka kashe yanzu, lalle ba wasu mutane ne da yawa ba, tunda a jihar Katsina ko a jihar Zamfara an sha zuwa a kashe mutum 200 ko 300, amma bai taɓa zuwa ya kai jaje ba, sannan kuma bai taɓa aika wani wakilinsa ba. Sai su 'yan garin Jos, saboda suna da gata, lalle su ne aka kai aka je aka yi musu jaje. Sannan kuma shugaban ƙasa ya ɗauki alƙawari cewa za a ɗauki mummunan mataki akan wanda suka yi wannan ta'addanci, sannan kuma za a dasa kyamarori na sirri, wanda duk lokacin da mutum ya zo ya kawo hari na ta'addanci, lallai za a amfani da wannan kyamarori a kama shi ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai a wannan lokaci lallai 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga, irin su Aminu J Town sun fito sun mai da martani, inda suka ce lallai wannan son zuciya ne, kuma lallai bai kamata a ce shugaban ƙasa ba yana zaɓaɓɓen wani ɓangare kuma bai zaɓa wani ɓangare, domin dai shi a ƙa'ida ta doka lallai ya ɗauki alƙawarin duka zai kula da mutane da na ɓangaren kudu kuma da na ɓangaren arewa. To amma a ce yanzu wani ɓangaren ya je musu jaje, wani ɓangaren bai je musu jaje ba. Sai dai wasu suna ganin kamar cewa lallai hakan dai ba wai ya nuna cewa yana son ɓangare kaza ne, a'a bai son ɓangare kaza ba. Wasu suna ganin aika ne kawai suka yi masa yawa, to shi yasa ba zai yiwu a ce lalle duk inda aka kai wani har-hare a ƙasar nan tamu Najeriya ba a ce duka dole sai ya je, a'a sai dai ana ganin zai iya wani ɓangare ya musu jaje, wani ɓangaren kuma lallai bai samu zuwa ba, sai dai kawai su su yi haƙuri ko da wani lokaci. To ka san mutanen mu kuma yanzu lallai ba su taɓa maka uzuri ba, za ka ga dai za ka daɗe kana aikin alkhairi, to amma ba za a taɓa fitowa a faɗi wannan aikin alkhairin da kake ba. Amma duk lokacin da kai kuskure, za ka ga wannan kuskuren ko da wani lokaci shi mutane za su fito su dinga dubawa, kuma ko da wani lokaci za ka ga shi za a dinga yaɗawa, musamman abin da aka yi shafi siyasa, wanda dama an san cewa duk abubuwan da 'yan siyasar nan suke lalle ba dan Allah ne ba, su ma kawai suna yi dan aljihunsu ne. Amma kuma a zahiri za ka ga sun fito suna cewa lalle wannan mulki za su hau ne domin su taimaki talakawa, wanda kuma duk wanda ka ga ya fito ya faɗi haka a matsayin na ɗan siyasa, ƙarya yake yi, domin dai kwasan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba irin ƙaryar da bai yi ma talakawa ba akan cewa lalle in hau wannan mulki zai taimake su 100%, wanda kuma kuna ganin lokacin da ya hau mulkin nan haka ya sa mutane cikin tsadar rayuwa, wanda kuma har yanzu ana fama da wannan tsadar rayuwa, wanda kuma kuna ganin saboda wannan tsadar rayuwa da ta dinga bibiyan mutane tun cikin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari har ya shigo cikin wannan mulkin Tinubu, wanda kuma a ƙarshe lalle sanadiyar haka kuna ganin talakawa suka fita suka yi zanga-zanga saboda fama da tsadar rayuwar nan da suke yi, wanda kuma sun haka ne domin a samu sauƙi. To sai dai daga baya bayan nan lalle kaya sun ɗan yi sauƙi, to amma kuma sai a ƙara samun wata matsala, inda yanzu mai ya zo ya ƙara kuɗi, wanda kuma wannan ƙarin kuɗi da yi lalle abubuwa da dama sun ƙara tashi. Duk da dai ana gani duk wannan sauƙin da aka samu shi ma a nan ƙarshe cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, ana gani lalle ba sauƙi ne an yi shi dan Allah ne ba, a'a yana so ne dai duk da ya samu talakawa su ƙara zaɓen shi kashi na biyu, wanda kuma daga nan duk wani abu da ya ga dama zai iya yi, tun da dama yanzu daga shugaban ƙasa in dai mulki ne a ƙasar nan tamu Najeriya ka riga ka gama, daga nan kuma sai dai Ka je kai haƙuri, kai ma ka zama ɗan kallo, kuma ka zira ma ido wasu su yi. Tun da dama kafin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zo karɓi wannan mulki na ƙasar nan tamu Najeriya, an samu mulki da masu mulki da dama daban-daban sun zo sun karɓi wannan mulki na ƙasar tamu Najeriya, wasu da ransu, wasu kuma sun mutu, amma yanzu dai suna nan suna kallo. Su ma yanzu ba su da ikon komai, sai abin da a ga dama aka yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shekaran jiya na yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kamar ƙarya ne, ko kuma wasu suna gani kamar mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara. Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba, a ɗazu-ɗazu nan na ga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci, babu gate, za a iya kai mai hari. Ina ne ya rage? Abuja ce. Duk inda aka ce an fara taɓa capital, inda shugaban ƙasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport ɗin, za su kai hari gidan prison ɗin, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na 'yan sanda ko na sojoji, sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara. Ko ba su yi a wannan karan ba, to za su ƙara zuwa da ƙarfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital ɗin ta tashi, an maida ta wani ɓangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta, shikenan, komai ya koma Lagos. Duk wasu 'yan majalisunmu da su waye da su waye, da ƙarfin bala'i sai an tayar da su, an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta ba da umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita, su fara fita, saboda su suka shirya abin. Suna fara fita, me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci, ko kuma ana kashe Kiristoci, ko ana kaza ko ana kaza. Ƙarshe dai abubuwa kuma a zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina kashe-kashen yayi yawa. Sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba, ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka kawo, waɗanda suka tsara abin, za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya, mu ba za mu iya ba. Kai, in ba ku yi wasa ba, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa Kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya, sun jawo matsalan saboda an haɗa Kiristoci da Musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai Kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya, dama an ɗauki komai, sun riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan, ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa an kashe shi. Kuma za a ci gaba da kashewa, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin in dai arewacin Najeriya ne. Muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan ɓangaren siyasa an je an rebace ku da ɓangaren APC, ADC, waye da waye da waye. Ku kuma nan ana nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba, ba za ku ka akan ku ba. Amma kuna gani kaman ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja. Duk inda aka yi ɗaya, aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma ka ko ba a ce ma an raba arewa ba, kawai a baki ne ba a raba ba, amma sun raba a aikace. Aikin ma kaɗai zai nuna an raba arewan. Ku da kanku ma za ku ce gwara a raba ɗin. Allah ya sa mu.